Domin tunatar da kawo mu cikin wannan littafi na Athamar Dani fi Taqribil Ma'ani, sharhin littafin Risala. Kuma kamar yadda aka sani, satin da ya wuce mun fara bayani cikin babin sujada na tilawa ta karatun Alkur'ani. Sujada da ake yi idan mutum na karatun Alkur'ani ya zo kan ayar sujada, to akan yi wannan sujada ɗin. Wurare da wanda aka yi saɓani da wanda aka yi ittifaƙi a kan su wuri 15 ne, amma shi mai Risala ya ɗauko mana guda 11, ya ce wahiyar aza'im, su ne manyan wanda aka yi umarni da a yi. Mun fahimta? Mun zo a shafi na 256, za mu tashi shafi na 257, inda ya fara yi mana bayani a kan wuraren da ake yin sujadar. Zai fara daga wuri na farko, shine Suratul Araf. Amma kafin mu fara bayanin surorin ko ayoyin, a satin da ya gabata a farkon littafin mai sharhi ya yi mana bayanin sharuɗa da hukuncin matsayin ita wannan sujada ɗin, kuma aka yi ta tambayoyi da nake ganin akwai buƙatar mu ɗan leƙa wasu wuraren don ƙara faɗaɗa bayani. Kila bayanan da za ku ji yanzu zai haɗiye da yawa daga cikin tambayoyin da kuka yi a baya da ma wanda kuke nufin ku yi a nan gaba game da abin da ya shafi wannan sallah ta wannan sujada ta karatun Alƙur'ani. Sabila haka, kafin mu ci gaba daga inda za mu fara bayani akan ayoyin da ake masujada ɗin, bari mu sake komawa baya kaɗan wajen hukunce-hukuncen sujada. Mun fahimta? Bari mu tsallaka daga wannan littafi na Athamar Dani in shiga mana cikin wani littafi na Alfiqhul Wadih min Alkitabi was Sunna ala Mazahib Arba'a na Dr. Muhammad Bakar Ismail. Na ga ya tattaro bayanai da suka shafi wannan sujada, ya gabatar da su wanda suke kafiya shafiya. Mun fahimta? Bar mu ɗan karanta kaɗan daga cikinsu. Malam ya babin nasa da suna sujudu tilawa. Mun fahimta? Sujada ta karatun Alƙur'ani idan ana yi, sai ce hukuncin shi da yadda ake yi. Me hukuncinsa? Malam ya ce yusannu liman qara ayata sajadatin, ya zama sunna ga wanda ya karanta wata aya ta Alƙur'ani wacce wannan ayar ta sujada ce, ana yin sujada a wannan wuri kamar yadda ya zo a sunna, to sunna ne mutum ya wannan sujada. Aw sami'aha min qari'in, ko kuma wanda ya ji an karanta ayar daga wajen wani mai karatu. A wancan littafi mun ji bayanin wanda mai saurari ko da sharuɗansa da ya kawo guda uku. To shi ma mai wani littafi ya ce mai yin karatun zai yi sujadar, wanda ke saurare ya ji daga wani ya yi karatun shi ma zai yi sujadar, amma sharaɗi wa kana ala wudu'in, ya zanto yana da alwala. Mun fahimta? Sabila haka ya zama sunna ga mai karatun da wanda yake saurare yi wannan sujadan, an ya sujuda lillahi sajadatan, mutum ya yi ma Allah sujada ƙwara ɗaya ba biyu ba, bila tashahudin. In aka gama sujadar aka ɗago, to ba za a yi tahiyya a yi sallama ba, wala salamin, ba magana kai sallama. To ana mata kabbara ko ba a yi? Sai malam ya ce yukabbiru laha takbiratayn, ana yi mata kabbara guda biyu. Ihdahuma inda sujudi, ta farko sadda ka kai ƙarshen ayar da za ka yi musujada ɗin, sai ka yi kabbara ta farko ka ce Allahu akbar, sai ka tafi zuwa ga sujada.
Wal ukhra inda raf'i minhu, ta biyun kuma ana yi ne sadda za a dago. Kabbara nawa kenan? Biyu. Wakila, malam ya ce amma a wani ƙaulin an ce yukabbiru laha thalatha takbirati, mutum zai yi masujadan nan kabbarori guda uku, ba biyu ba. Al'ula, kabbara ta farko, inda niyyatu sujud, sadda kai niyyar za ka yi wannan sujada ta karatun Alkur'ani. To tunda ka kulla niyya sai kai kabbara, wato samma takbiratul ihram, ana kiranta da suna takbiratul ihram. Wa yustahabbu an yarfa'a yadahu, an yarfa'a indaha yadaihi. An so sadda za ka yi kabbaran nan da za ka tafi sujadar ka ɗaga hannu kamar yadda kake kabbarar sallah. Mun fahimta? Sai ka ce Allahu akbar, sannan sai ka yi kabbara wajen sunkuyawa. Kaga ta biyu kenan. Kama ya fa'alu fi iftitahi salati, za ka ɗaga hannu kai kabbara kamar yadda kake yi idan za ka fara sallah. Wa thaniya, kabbara ta biyu, inda alhawiyyi ila sujud, sadda ka sunkuya za ka yi sujada sai kai kabbara ta biyu. Wa thalithatu, kabbara ta uku kuma, inda raf'u minhu, sadda mutum zai ɗago daga sujadar sai ya kabbara. Ya zama kabbara nawa kenan? Wasu malamai sun tafi akan kabbara uku, wasu suka ce a'a, guda biyu ne. Ta farkon za ka yi ta tare da wannan niyyar ka tafi, sannan kuma ka ɗago, in za ka ɗago kai kabbara, shi kenan. Ba maganar kai tahiya, ballantana ka ce assalamu alaikum. Mun fahimta? Mun ji hukuncinta da yadda ake yin ta. To me matsayinta? Malam ya ce wahiya sunnatun mu'akkada inda jamhurul fuqaha. Ya ce sunna ce mai ƙarfi yin wannan sujada ta tilawa a wajen jamhurin malaman fiqh. Kenan kaga wani ɓangare ɗaya ne ko wani ɗan ɓangare ne suka ce mustahabi ne, amma galibin malaman mazhabobi uku sun tafi akan sunna ce. Mun ji hukuncinta? Malam ya ce to sunna ce mai ƙarfi. Me hujjar? Malam ya ce lima rawahu Ibn Umar, saboda hadisin da aka samo daga ɗan Umar radiyallahu anhu ma, Allah ya ƙara musu yarda, ƙala, hadisin Abdullahi ɗan Umar ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarawa alaina alquran, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta mana alqur'ani. Fa idza marra bi sajadatin sajada wa sajadna, in ya wuce wata aya ta sujada sai yayi sujadar, mu ma sai mu yi. Kaga an samu hadisi da ya tabbatar da Annabi sallam in yana karantar da su alqur'ani aka zo ayar sujada sai manzon Allah yayi sujada, su ma da suke ɗaukar karatun manzon Allah ke koya musu, su ma sai su yi sujada. To saboda wannan hadisi ya inganta, Imam al-Bukhari ya ruwaito shi, malamai da dama suka tafi akan sunna ce mai ƙarfi. Fa idza lam yasjud al-qari, to idan aka karanta kuma mai karatu bai sujada ba, mai hukuncin shi? Aw sami, ko mai sauraron karatun, an yi karatun, shi mai karatun kila ya sujada, kai mai saurare ka ƙi, ko mai karatun bai yi ba, kai ma mai saurare ba kai ba, ya hukuncin? Mun fahimta? Shine malam ya ce la ya athim, bai yi laifi ba, ba zunubi a kansa. Walakin ya kunu tarikan lissunna, sai dai kawai ya bar sunna, barin sunna kuma makaruhi ne. Ya kamata ka san sunna ta Annabi sallam, kuma ya zanto kana da hali da damar da zaka yi baka yi ba, bai dace ba. Amma idan ka bari ba laifi da za a rubuta maka ko zunubi da za a ce ga zunubinka. Malam ya ce wa inna ma ya athamu, wa inna ma ya athimul mar'u, mutum yakan yi laifi ne bitarkil wajib, idan ya bar abin da ya wajaba akan shi. Wa sujudu tilawa laysa biwajibin, ita ko wannan sujada ta tilawa alqur'ani ba wajibi bace. Inda jamhur, a wajen jamhurin malamai ba wajibi ba ne, sunna ne. Bi dalili ma rawahu Zaid ibn Thabit, saboda hadisin da Zaid bin Thabit ya ruwaito radiyallahu anhu, kala yake cewa qara'atu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam an-najma, Na karanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suratul najmi, falam yasjud, amma manzon Allah bai yi sujada ba. Mun fahimta? Manzon Allah bai yi ba. To da wannan sai malamai suka fahimci cewa, suka fahimta guda biyu. Fahimta ta farko cewa bai yi ba ne don ba wajibi ba ne. Fahimta ta biyu, bai yi ba ne don ita ba ta daga cikin al'azaimu. Mun fahimta? Saboda a risala kun ji ya ware mana su daga najam da na kalam da na Inshiqaq, ko? To amma zance mafi ƙarfi shine manzo sallam bai yi ba dan ba wajibi ba ne, kuma haka sahabbai suka fahimta daga gare shi. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Wa suratul Najm, ita kuma suratul Najmi fi akhiriha ayatu sajada, a ƙarshen suratul Najmi akwai ayar sujada. Wa hiya qawluhu ta'ala fasjudu lillahi wa'budu, ku yi sujada ga Allah kuma ku bauta mishi. Mun fahimta? Har ila yau an sake samun wani asar, wani hadisin daga Rabi'a ibn Abdullahi annahu hadara Umar radiyallahu anhu. Shi Rabi'a da Abdullahi ya halarci wajen Sayyidina Umar, ya zo Madina, ya zo masallaci inda Sayyidina Umar yake gabatar da sallar Juma'a. Ya halarci hudubarsa, wa qara alal minbar yawmul juma'a, sai Sayyidina Umar ya karanta akan mimbari ranar Juma'a suratul Najm, ya karanta suratul Najm, yawan musu wa'azi da ita, ya huduba da ita. Hatta idza jaa sajada, da aka zo wajen sujada, fa nazala wa sajada, sai Sayyidina Umar ya sakko daga kan mimbari ya sujada, wa sajadan nas, sauran mutanen masallaci su ma suka yi sujada, ana huduba. Hatta idza kanat aljum'atu alqabila, da juma'a ta gaba ta zo, qara'aha, sai annabi, sai Sayyidina Umar ya sake karanta, yayi huduba, ya sake karanta suratul Najmi. Hatta idza jaa as-sajada, da ya zo inda za a yi sujada ɗin nan, fasjudu lillahi wa abudu, yana zuwa wurin, qala, sai Sayyidina Umar ya ce ayyuhan nasu, ya ku mutane, idza lam inna lam nu'mar bis sujudi, ku sani ba a umarce mu da mu yi sujada ba, ma'ana ba a wajabta mana yin sujada ba. Faman sajada faqad asaba, wanda ya sujada ya dace. Wa man lam yasjud fala ithma alaihi, wanda bai yi ba bai da laifin komi. Kenan a rana ta biyu bai yi sujadar ba, wanda yayi yayi, wanda bai yi ba ba laifi a kansa. Kenan wannan me ya ƙara tabbatar mana cewa yin sujadan nan sunna ce mai ƙarfi, amma ba wajibi ba ne, kuma in baka yi ba baka da laifi. Mun fahimta? Hadisin ya fito mana da wannan fili ko? Sai malam ya je nukuda ta gaba, me ake karantawa a sujadar? Na san an yi wannan tambayar satin da ya wuce ko? Har na karanta mana addu'o'i da akan yi a sujada a cikin littafin Hisnul Muslim. To ga abinda mai wannan littafi yake cewa, ya ce yuqalu fi sujudit tilawa, ana karantawa a sujada ta tilawa alqur'ani ma yuqalu fi sujudis salati, duk abinda ka san ana yi a sujadar sallah to ana yi a sujadar tilawa. Kenan zaka iya subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, in kai uku ka dago abinka shikenan. Ba su ake a sujada ba? Kenan duk abin da ake a sujada ta sallah to ana iya karantawa a sujada ta me? Ta tilawa alqur'ani. Mina tasbihi, na yin tasbihi, wa du'a'u, da kuma yin addu'a. Dama Annabi sallam ya ce a cikin sujada ku yawaita addu'a. To sujudu tilawa nan ma kana iya gabatar da addu'o'inka bayan ka yi tasbihin ka kai addu'o'i. Mun fahimta? Sai ba mu wannan a dunkule. To ƙarshe kuma sai ya sake rarrabe mana, domin akwai hadisai da suka zo da mai manzan Allah ya karanta a sujada, sujudu tilawa. Saboda bin kwakwafi irin na sahabbai, in yi sujadar sai wani ya kara kunnen shi ji me zai ce. Mun fahimta? Daga cikin irin waɗannan hadisai akwai hadisin Sayyidatuna Aisha.
Manzo Allah yakan yi karatun Alkur'ani a ɗakinta, yakan yi ƙiyamun laila a ɗakinta, ita tana kwance. Idan ya zo kan ayar sujada, sai manzon Allah ya sujadar. Sadda zai yi sujada, kila kanta yana kusa da inda zai yi sujada, saboda ɗakin nasu ɗaki ne ba irin namu ba. Tun da aka sa Annabi sallam a ɗakin, aka sa sai na Abubakar, aka sa Umar, ɗakin ya cika. To ya girman shi? Ɗaki mai cin mutum uku shikenan. Kaga ko ai bai wuce bukka ba ko? Da haka shi yasa ta ce in manzo Allah sallam na sallah a ɗakin, wani lokaci in ya zo zai sujada, sai ya tsunguli kafar ta, ya taba ta, janye kafar, sannan ya sujada. In ya daga, tunda yana dadewa a tsaye, sai ta miƙe kafar ta, ta ci gaba da baccinta. Mun fahimta? Kadiba rahama irin ta Annabi sallam da tausayawa. Sai la kar ka je kana kiyamul laili, kana dogon dadewa, ka matsawa matarka dole sai ta tashi ta yi. A in ta raka'a biyu, raka'a huɗu, ƙyale ta te baccin ta, kai ka ci gaba da ibadarka. Mun fahimta? To shine Sayyidatuna Aisha aka samu hadisi a wajenta. Malam ya ce wa yustahabbu an yad'u bi du'a'in nabi sallallahu alaihi wa sallam, amma an so mutum yayi addu'a, ya roki Allah da addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi, almarwi an Aisha, wanda aka ruwaito daga Sayyidatuna Aisha. Qalat, take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, banzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa fi sujudil Qur'ani, a sujada ta karatun Alqur'ani, yana cewa sajada wajhi lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi. Mun ji addu'ar da manzo Allah sallam ke yi a sujadar kamar yadda Aisha ta ji da kunnanta. Yana cewa sajada wajhi, fuskata ta yi sujada, lillazi khalaqahu, ga wanda ya halicce ta. Mu a wajen mu fuska mace ce, a Larabci kuma fuska namiji ne. Shi yasa ya ce khalaqahu, bai ce khalaqaha ba. Mun fahimta? Ga wanda ya halicci wannan fuska din, wa shaqqa basarahu, ya tsaga, wa shaqqa sam'ahu, ya tsaga jin shi, wa basarahu, ya tsaga ganin fuskar. Ma'ana da ji da gani da fuskar duk sun tafi sun yi me? Sun yi sujada ga Allah. To wannan fuskar tawa ta yi sujada ga wanda ya halicce ta, ya ƙagi jinta da ganinta. Wannan tsaga ido da tsaga kunne da halittar fuskar, bi haulihi wa quwwatihi, da ikonsa da ainihin wato iradarsa, ba da ƙarfin kowa ba, ba da ikon kowa ba. Allah ne ya ga dama ya maka ji, ya maka gani. Yau mutum nawa za a haifa ba ji ba gani ba idanuwa, an haifai makaho ko a haifai kurma. Mun fahimta? To kai da aka yi ka da ji da gani, to in ka zo wannan sujada sai kai ma Allah sujada ga wanda ya halicce ta, ya tsaga mata ji da gani. To wannan addu'a manzo sallam yana yi a cikin sujada, kamar yadda Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito hadisin. Qala sahibu Kitabul Muhaddab, babban malami mai littafin Kitabul Muhaddab ya kawo wata addu'ar, ya ce wa in qala, idan mai yin sujadar tilawa ya ce Allahumma aktub li biha indaka ajran waj'alha li indaka dhukhran wada' anni biha wizran waqbalha minni kama qabbaltaha min abdika Dawud alaihi salam. Yace idan yayi wannan addu'an fa hadha hasanun, ya inganta, yana da kyau kai wannan addu'a ɗin. Mun fahimta? Me yasa me wannan littafi ya faɗa haka? Yace lima ruwiya an Ibn Abbas, saboda abin da hadisin da aka ruwaito daga ɗan Abbas. Mun fahimta? Radiyallahu anhuma anna rajulan ja'a ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo faƙala, sai ya ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, Ra'aitu hadhihi al-laila fi ma yara na'im. A cikin daren nan fa ni na ga abin da mai bacci ke gani, ma'ana na yi mafarki. Na yi mafarki ya ma'aikin Allah a cikin daren nan. Me ya mafarki? Ya ce ka anni usalli khalfa shajaratin. Na ganni kamar gani ina sallah a bayan wata itaciya. Wa ka anni qara'atu sajadatan. Ina cikin sallan nan ina karatun Alqur'ani, sai na ga na karanta wata aya wacce ayan nan ta yin sujada ce. Fasajattu, ina karanta ayar sujada kawai ni ma sai ne sujada. Fara'aitu shajarata, nan take sai na ga wannan bishiya da nake sallah a bayanta tasjudu li sujudi, ita ma ta sunkuya ta yi sujada saboda sujada da na yi. A cikin mafarki yake sallah yana karatun Alkur'ani a bayan wata itaciya, da ya karanta ayar sujada ya sujada a mafarkin, bishiyar ita ma ta sujada. Ya ce fara'aitu shajarata, sai na ga wannan itaciya tasjudu li sujudi, tana yin sujada saboda sujada da na yi. Fasami'tuha taqulu, sai na ji itaciyar tana cewa Allahumma aktub li biha indaka ajran. Ya Allah, ina roƙonka ka rubuta min lada da wannan sujada da na yi. Wada biha anni wizran. Ya Allah, ka ɗauke min duk wani nauyi da wani abin da zai dankwafe ni ko ya zame min wahala, Allah ka ɗauke min shi. Waja'alha li indaka dhukhran, ka sanya wannan sujadar ya Allah ta zama wata ajiya a gare ni ranar tashin alkiyama, adana min ita a wurinka ya Allah. Wata qabbalha minni, kuma ya Allah ka karɓi wannan sujadar da na yi daga gare ka, karɓi wannan sujadar tawa, karɓa daga gare ni ya Allah wannan sujada, kama qabbaltaha min abdika ya Dawud, kamar yadda ka karɓi sujadar da bawanka Annabi Dawud yayi, ni ma karɓi tawa. Gurin wa aka ji wannan addu'a? Bishiya. Kila ta yi zamani da Annabi Dawuda. Mun fahimta? Sai ga bishiya a mafarki tana wannan addu'a. Wannan mutum ya ba manzo Allah labari, ya ba shi labarin wannan mafarki. Kala Ibnu Abbas, sai Ibnu Abbas ya ce faqara annabi sallallahu alaihi wasallam sajadatan, ran nan ko sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya karanta ayar sujada. Fasami'tuhu, sai na ji shi, inji Ibnu Abbas, na kasa kunne sai na ji shi, wa huwa sajidun, yana cikin wannan sujada, ya ƙulu, yana cewa mithlu ma qala ar-rajulu an shajara, addu'an nan da mutumin nan ya ba da labarin bishiya ta yi, sai ga manzon Allah yana yin ta. Mun fahimta? To kaga waɗannan addu'o'i guda biyu da na Sayyidatuna Aisha a ɗakinta ta ji yayi, Abdullahi dan Abbas yaro ne a lokacin yana ɗan shekara 10. Mun fahimta? Yakan shiga har ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗan baffansa ne, ya kasa kunne ya ji irin sujada, ya ji addu'ar da Annabi sallam ke yi. Wannan addu'a da wannan mutumi ya yi mafarkin itaciya ta ainihin wato yi, sai manzon Allah sallam shi ma ya yi ta a cikin sujadar karatun Alkur'ani. Mun fahimta? Tayyib. Gaban magana ta gaba, shi ma malamin sai ya ce ga shurutuhu, to sharuɗan yin wannan sujada fa. Yushtaradu li sujudi tilawa, an sharɗanta ga wannan sujada ta karatun Alkur'ani ma yushtaradu fi salatin nafili, duk abin da ka san an sharɗanta ma mai sallar nafila, to shi aka sharɗanta wa mai sujadar tilawa. Min taharatil hadathi, na yin tsarki na hadasi, wal khabasi, ya zanto mutum na da cikakken tsarki, wa taharatil makani, wurin da zai yi sujadar shi ma ya zama yana da tsarki, wastiqbalil qibla, sannan kuma ya fuskanci alqibla, wa sitril aura, ya suturci al'aura, ya zama akwai tufafi a jikinka. Kar ka ji an karanta ayar sujada kana ɗaka lulluɓe, ka yaki ce ka taso tsirara ka yi sujada, ba a yi. Mun fahimta? Sai ka suturci al'aurarka.
Wa an yakuna fi ghairi auqatin nahyi, ya zanto ba lokacin da aka hana ba. Yaushe aka hana sallar nafila da yin sujada? Shine sadda rana ke fitowa, da sadda ta tsaya tsakiya, da sadda take faɗuwa. Don me? Duka waɗannan lokutan uku lokacin bautar shaidanu ne. Mun fahimta? Saboda haka kai a wannan lokaci ba a so masu bautar shaidan suna sujada, kai kuma kai ma Allah sujada a lokacin ba a yi. Irin waɗannan lokuta da aka hana in an zo ba a yi. Mun fahimta? Sai malam ya ce wayar shafi'iyya, Imam Shafi'i yana ganin jawazuhu fi auqatin nahyi, yana ganin halaccin a iya yin sujudu tilawa a lokutan da aka hana yin sallan nafila. To sallan nafilan shi ma yana da hani guda biyu, akwai mai tsanani kamar waɗannan lokuta uku da na ambata, akwai kuma wanda bai kai su ba kamar yin sallah bayan sallar asuba da yaushe da bayan sallar la'asar. Mun fahimta? Amma idan rana ta fatsa-fatsa za ta faɗi, to tsananin ya fi tsanani, saboda shi ne lokacin bautar shaiɗan. To amma shi Imamu Shafi'i yana ganin a kamar bayan sallar asuba, kamar bayan sallar azhar, la'asar, za ka iya yin wannan sujada ta tilawa kana karatun Alkur'ani, kiyasan ala salati lati laha sabab. Yayi kiyasi akan sallar da ke da dalili. Sallar da ke da dalili, ai akwai sallolin da suna da dalili da a kowane lokaci za ka yi su, kamar mai ramuwar sallar farilla, dukkan lokutan dare ko rana lokacin da zai yi ne, don wajibi ce a kan shi. In ya jinkirta bai sani ba zai kai lokacin, to yi maza ka sauke farillin da ke kanka. To haka tana da dalili, sai aka halatta za ka iya yin ta ko bayan azahar ko bayan la'asar ko bayan asubahi, lokacin da ka samu ka biya alfawa'id, sallolin da suka kubuce maka. Kaga tana da sababi. Haka nan mithlu tahiyatul masjid, kamar sujada sallar da nafilar da ake yi ta gaisuwan masallaci, da manzon Allah ya ba da umarni in dai ka shigo masallaci to kar ka zauna sai ka yi nafila raka'a biyu. Mun fahimta? To don haka sai malamai suka tafi akan wannan hadisi, tunda umarni ne manzo Allah sallam ya ba da kuma yi hani kar ka zauna, la tasjud, la tajlis hatta tusalli raka'ataini, kar ka zauna sai ka yi sallah raka'a biyu. Sai suka ce to ga umarni ai sallah, ga hani ka a zauna. Kaga yana da ƙarfi kenan umarnin. Sabila haka sai suke ganin duk sanda ka shiga masallaci to za ka yi wannan tahiyatul masjid. Wa sunnatul wudu, haka nan sallah ta sunna alwala. Kusa akwai sallah da ake nafila raka'a biyu bayan kowace alwala. An same ta daga hadisin Bilal ibn Abi Rabah. Annabi sallam yake tambaya sai ya ce, ya Bilal, me kake aikatawa har na ji sautin tafiyar takalminka a bayana a cikin gidan aljanna? Maza Allah na tafiya, wanda ke biye da shi yana jin sautin takalmin shi shine Bilal. Ƙaramar daraja ce. Da wannan hadisi Bilal ya samu bushara shi dan aljanna ne. To in bai shiga ba za a ji sautin takalmin shi. Me kake aikatawa? Ya nazari, ya nazari, ya ce ya ma'aikin Allah, na kasance duk sanda na kama ruwa to in na fito sai ne alwala, duk sanda ne alwala kuma sai na yi sallah raka'a biyu. Sai haka kullum yana zama cikin alwala, da ta karye ya je ya kama ruwa to zai sake kulla wata, yana kullawa kuwa zai yi sallah raka'a biyu da wannan alwala. Manzo Allah ya ce masa, eh, wannan shine aikin da kake yi. Ashe ai wannan ɗabi'ar tana iya kai mutum gidan aljanna.
To sai ya zama sunna ne idan kai alwala kar ka zauna da ita haka kawai kai alwala. In ka zauna da ita haka kana nan a mai tsarkinka, amma sunna ne kana yin alwala kai sallah raka'a biyu da ita. Mun fahimta? To irin wannan sunna ta wannan ta alwala to tana cikin sunnonin da sallah mai dalili kenan. So ko a wani lokaci bayan asuba kai za ka yi, bayan la'asar kai za ka yi a mahangar Imamu Shafi'i, amma a mahangar Maliki ba a yi. Mun fahimta? Mun fahimci wannan? Da haka sai yake ganin za a iya yi. Wa yajuzu ada uhafi ayi waqatin. Da haka yana ganin za a iya yin wannan sujada ta karatun Alkur'ani a kowane lokaci, hatta fi awqatin nahyi, har lokutan da aka hana sallar nafila, alama bayyanahu fi mawdu'ihi. Mala ya ce kamar yadda muka bayyana a wurinsa wajen bayanin sallolin nafila a can baya min hadal kitab, na wannan littafi. Malam ya ce wa yushtaradu an yakuna sujud ba'da tamamil aya. Sharadi na biyu yana cikin sharuɗan yin wannan sujada, ya zama sujadar an yi ta bayan ayar sujadar ta cika, an gama karanta ayar sujada ɗin. Mun samu ƙarin sharaɗi akan wanda muke da shi a can go. Ya zama in an karanta ayar ba tun daga tsakiyarta ba za ka yi sujada, in ka yi wannan sujadar ba ta yi ba, a sai ayar ta cika. Shi ya sanya an ka bi Alƙur'ani za ka ga akwai wani mashi da ake sanyawa mai kauri a duk ƙarshen ayar sujada, za ka ga an ajiye shi. To wannan mashin na nuna maka cewa in ka zo nan ayar ta cika, nan za ka yi sujada. Ta yiwu ayar da aka ambaci sujadar a aya ta baya ne kafin ma mai aro ɗin. Mun fahimta? Amma sai ayoyin biyu ko uku sun cika sun haɗu, sannan su ba da ma'anar da ake so kai sujada ɗin, sannan sai kai. Saboda ka sharaɗi ne sai ayar sujada ta cika. Fa in sajada qablaha fa in sajada qabla tamamiha, idan mutum ya sujada kafin ayar ta cika, la yasihu sujuduhu, sujadar sa ba sa inganta ba. Afta bi zalika kathirun min al-fuqaha, da yawan malaman fiqh sun ba da fatawa akan wannan. Mun fahimta? Wannan shine bayani. Sai malam ya ce to hukumul ma'mum idza sajada al-imam, me hukuncin mamu idan liman ana sallah ne a cikin sallah liman yi sujadar, shi mamu ya hukuncin shi? Can ai duk bayanin da muka yi akan mai karatun Qur'ani ne da mai saurare. To ya a sallah kuma fa? Liman ya kaga ga mai karatun Alkur'ani da mai saurare suna da zaɓi ko? Mai karatun na iya yi, mai saurare bai yi ba. Mai saurare na iya yi, mai karatun bai yi ba. To yaya in a cikin sallah ne? Sai malam ya ce idza qara al-imamu, idan liman yayi karatu ya karanta ayatu sajadatin, ayat sujada, falahu an yasjuda, liman ya samu yayi wannan sujadar. Walahu Allah yasjud, liman kuma ya samu kar yayi, shi an ba liman zabi, zai iya yin sujada zai kuma iya ƙin yi. Fa in sajada, to in liman har yayi sujadar, shi ma muna da zabi, ma mu bai da zabi. Wajaba alal ma'mumi itba'u, ya wajaba akal mamu ya bi shi, ya bi liman. So da liman ya yi sujada mamu ya bi. Fa in lam yasjud al ma'mum, idan mamu bai yi wannan sujada ba ma'ahu, bai sujadan nan tare da liman ba, liman ya tafi sujada, kai ko mamu kawai ka kangare kai tsayuwarka, muta'ammidan da gangan, batalar salatuhu, sallar shi ta ɓaci. Mamu sallar shi ta ɓaci. Li'anna mutaba'atil imami, domin mutaba'atil imami bin liman wajibatun, wajibi ne. Innama ju'ila al-imam li yutamma bihi, an sanya liman dan ai koyi da shi. To liman yayi wani abu kai ka kangare, malam ya ce sallah ta ɓaci. Amma idza kana jahilan, amma idan mamun ba da ganganye ba, jahili ne bai sani ba, Bi sujudil imami, bai san cewa limamin shi yayi sujada ba, bi an kana yusalli ba'idan anhu, ta yadda ya kasance yana sallah nesa da liman. Kamar misali nan masallaci ya cika, yana can haraba, liman ya sujada, shi kuma mamu bai san an yi ba, bai ga sadda liman ya sujadar ba, kila kabbara da liman ta yayi bata kai gare shi ba. Mun fahimta? To yaya hukuncinsa? Fala tabtulu salatuhu, sallar shi bata ɓaci ba tunda a rashin sani ne. Bitarki mutaba'atul imami, saboda bai bi liman ba a wannan wurin, sallar shi na nan bata ɓaci ba fiha, li'annahu ma'zurun, domin shi yana da uzuri. Mun fahimta? Fa in hawiyal ma'mum ila sujudi, idan mamu ya sujada, warafa al-imamu ra'sahu minhu, liman kuma a sadda shi mamu ya sujada, liman ya dago, wajaba alaihi mutaba'atuhu, nan ya zama wajibi yayi ma liman biyayya. Mun fahimta? Liman ya yi sujadar tilawa, sai ka gane ai sujadar tilawa aka, sai ka bi liman, kana cikin bin shi ka yunkura za ka bi shi, sai ka ga ya dago, to tilas ka bi liman kai ma ka dago, ba ka barin liman a tsaye kai ka tafi ka ramo sujadar ka dawo, ba a yi, dan ba matsayinsu ɗaya da sujadar sallah ba. Inda sujada ne cikin sujadu biyu na raka'a ɗaya ta kubuce maka, to za ka dawo kai wannan sujadar matuƙar za ka samu liman a tsaye bai ƙulla raka'a ta biyu ba, to sai ka yi waɗannan sujadun. To amma banda sujudar tilawa, shi in liman ya ɗago sannan ka gane an yi ka tafi, ka ga ya ɗago, sai ka ɗago ka bi shi, shi za ka bi kawai, shi kenan, ba magana karama a cikin sallar. Mun fahimta? Wala yasjudu wahdahu, mutum ba zai yi sujada shi kadai ba, bi khilafi sujudi salati, sabanin sujadar sallah, fa innahu yajibu alaihi al-ityanu bihi, ita sujadar sallah wajibi ne sai mutum ya zo da ita, hatta walau rafa al-imam, ko da liman kuwa ya dago ra'asahu, ya dago kansa, minhu, daga wannan sujadar, kai dole ka je kai rama ta kayi ta, li'annahu rukunun min fi salati, domin wannan sujad ɗaya daga cikin waɗannan sujadun guda biyu rukuni ne a cikin sallah, bi khilafi sujudit tilawa, sabanin sujadar tilawa alqur'ani, ita ba rukuni bace a sallah, fa innahu sunnatun, ita sunna ce, so in ta kubuce maka ta kubuce maka. Wa mutaba'atul imami fardun, bin liman a cikin sallah wajibi ne, wal fardu muqaddamun ala sunna, wajibi kuma ana gabatar da shi akan abin da yake sunna. Shi ka bi liman din wajibi ne, kai sujadar tilawa kuma sunna ne, wanne ya kamata ka bi kenan? Sai ka bi liman. Mun fahimci wannan? To da haka wannan shine hukuncin wannan sujada ga mamu da liman. Shi liman na da zaɓi yayi, in liman bai yi ba fa shikenan, yana da zaɓi yayi ko kar yayi. Amma kai mamu duk abin da limamin ka ya zaɓa shi za ka yi, in ya yi ka yi, in bai yi ba ka tsaya. Mun fahimta? Wannan shine abin da wannan hukunci ya ɗauka. Malam ya yi wani tambihi a ciki. Idza zanna al-imamu, tambihi ya ma limamai, so wanda liman ya saurara. Idza zanna al-imamu annahu in sajada fi salati litilawati ahadatha bi sujudihi ikhtilafan bainal musallina. Idan liman ya fahimci cewa in yi sujadan nan ta tilawa a tsakankanin mamunsa za a samu saɓani mai yawa a cikin masallata, yukrahu lahu an yasjuda, makaruhi ne liman yayi sujada. Mun fahimta? Kamar misali masallacin juma'a, kaga yan masallaci ne dukanku a cikin masallaci kuke a wuri ɗaya, mutum zai iya fahimta in aka yi sujadar zai gane sujadar karatun alkur'ani aka yi, dan yana jin karatun kuma yana gani. Amma ran juma'a kila an ɗauke wuta bai jin karatun liman. Mun fahimta? Ko kuma kaddara ma yana jin karatun liman, sai ji liman ya kabbara, Amma shi ba cikin masallaci ke bayyana waje. Tsakaninka da Allah, da sujadar tilawa da ruku'u, wanne na waje zai yi ta tsammani an yi? Ruku'u zai yi. So sai ga masallaci a rabu biyu, wasu sun tafi sujada, wasu sun yi ruku'u, wasu sun ruɗe. Kaga za a samu al-ikhtilaf bainal musalli, saɓani tsakanin masallata. Mun fahimta? Tsakanin masallata. To wannan bai kamata liman in ya san ba su san me ke faruwa ba, to bai kamata liman ya yi wannan sujadar ba, makaruhi ne ya yi. Wa zalika ka an yakunu fi salatil juma'a. Mala ya ce kamar a ce mutum liman ne na sallar juma'a, wan nasu khalfahu kasirun, mutane na bayan shiga sunan da yawa, wa minhum man yusalli ba'idan, akwai wanda ke sallah a nesa anu. Fa idza ma sajada litilawa, idan liman yayi sujada domin karatun alqur'ani, tawahhamal ba'idu annahu raka'a, wanda ke nesa zai yi tsammanin liman yayi ruku'u ne. Fa yarka'a, sai shi ma yayi ruku'u. Fa idza huwa yarfa'u ra'sahu min as-sujudi, idan liman ya dago daga sujada, ila qira'ati ayatin, dan ya karanta aya ɗaya ko biyu. Mun fahimta? Tamhidan lirruku'i, domin yayi ruku'u bayan karatu, kama huwa ma'aruf, kamar yanda aka sani haka ake yi. In ka ɗago daga sujada, to an so ka ƙara karanta aya ɗaya ko biyu ko uku, domin ita ruku'u ana yin ta ne mubasharatan bayan karatun Qur'ani. Kar ka ɗago daga sujada kuma ka tafi ruku'u, sai ka karanta aya ɗaya ko biyu. To idan liman ya ɗago don yi wannan karatu, fa ya ka'un nas fi hairatin, sai ka ga mutane sun tsaya cikin ruɗani, wani ya ruku'u, wani ya ɗago, wani ya yi wannan, wala ya jaruna ma za ya faru, sai ga mutane sun tsaya ba su san me za su aikata ba. To sai yasa sai aka ce liman da ke da babban masallaci da mutane wasu na sallah a nesa ko a waje, kar yayi, makaruhi ne yayi. Haka kamar limamin juma'a. Amma sauran salloli da ake yi da takaitattun mutane a masallaci, wannan liman ya samu yayi ko kar yayi. Malam ya ce wa galiban ma ta hadisu ba'da salati mushajaratin anifa. So da dama idan irin haka ta faru, musamman ga mutanen da ba su san hukuncin ba, sai a samu saɓani mai yawa mai tsanani. Wa tartafi al-aswat fil masjidi, kaji ana daga sauti a masallaci. Wa yahsulu ma la tuhmadu, abin da ba za a gode mai ba ya faru a cikin masallaci na jayayya da saɓani da damuwa. A waƙi bahu fa yakunu qad adda fi'l sunna ila al-wuqu'i fil haram, sai zanto aikata sunna ya jefa mutane kuma cikin haram. Mun fahimta? Wani ma in bai sani ba yana iya gaggaya wa limamin magana, ya zai rudar da mutane, to mutane sun sani ne kawai limamin nan dan iya yi ne kawai kaza kaza. Mun fahimta? To ga in yaje yana irin wannan surutun yayi da limamin shi, ai kaga ya ɗauki zunubi kuma. To gudun kada hakan ta faru sai aka ce makaruhi ne liman yayi. Ta taba faruwa ranar juma'a da wani attajiri a wata anguwa daga cikin anguwannin nan na Kaduna. Shi bai taɓa sanin sallar asuba ta juma'a ana yi mata wannan sujadar ba. Ya zo dai an yi sa'a, ya zo sallar abin nan, sallar juma'a, sallar asuba. To galibi bai cika fita sallar asuba ba. Ashe a daren an sa wa'azin malami yayi wa'azi akan tashin kiyama da rashin halartar sallar jam'i da wayewa, ya ji wa'azi. Aka ce kuma kiyaman nan za a yi ta juma'a. Don haka ana zuwa ya imani ya zo mai asubahin gobe ko da shi za a yi, ya shirya ko ya zo sallar asuba. Ana zuwa an yi fatiha ana karatu, shan liman kawai sai sulu ya tafi sujada, sai ga duk mutane sun tafi sujada, sai ya ruɗe ya gigice a cikin masallaci. Shi ɗauka shi kiyamar da aka ce za ta tashi juma'a ta faru. Shi yasa sallar ma yanzu gaba ɗaya mutane duk sun ga wani abin tashin hankali ne, kowa ya waɗi.
Ya ruɗe har da ihunsa da komi, wa ya ɗauka kiyama ce ta faru. Saboda jiya wa'azin kiyama aka mai, kuma an ce ran Juma'a za ta faru, kuma shi bai taɓa sanin sallah ana yin irin wannan sujada ranar Juma'a. To shi ya sanya akwai wajabcin sai an karantar da mutane. Shi yasa malam ya tambihi a nan, sai ya ce wa idza adda wuqu'i sunna ila fi'li shay'in Muharram wajaba tarkiha. Idan yin wani abu na sunna ya haifar da wani abin da zai iya zama haramun ne, to wajibi a bar sunna din. Mun fahimta? Wallahu alam. Sai ce wal wajibu alal ulama, wajibi ne akan malamai tabsirun nas, su karantar da mutane bi umur dinihim, al'amuran addininsu, hatta yakunu ala bayyinatin min amrihim, har su samu hujja, su ya zanto suna da cikakken bayani na al'amarin addininsu. Wallahu lahadi ila sawa'is sabil, Allah shi ke shiryawa zuwa ga hanya madaidaiciya. Bi ma'ana, in liman na son ya rinka yi, to kafin ya fara yi ya karantar da mutane tukuna, don gudun kar a samu irin wancan. Mun fahimci wannan? To wannan gaban magana ita ma wannan tambihi malam ya ɗiga mata aya. Sai malam ya kawo kuma wani bayanin, sai ce qada'u sujudit tilawa. To shin ana ramuwa na sujudar tilawa? An karanta an wuce, baka farga bai ka tuna, a ai ayacin da aka wuce ta tilawa ce, za ka iya ramawa ko ta wuce ka? Malam ya ce wayaran malikiya, Malikawa da Shafi'iyya da Hanabila suna ganin annahu yutlabu sujudu aqiba qira'ati ayati sajada aw sima'iha. Ana son ka yi sujadan ne bayan karanta ayar sujada ɗin. Mun fahimta? Ana gama karanta ayar sujada to ka yi sujada. Da Imam Malik da Shafi'i da Hambali ukun nan sun tafi akan da an gama ayar ka yi sujada, in aka wuce ta shikenan ba magana karama. Fa in akhara sujud, in ka jinkirta sujadar baka yi ba har ayar ta wuce, lam walam yatil ta'khir, amma jinkirin bai yi tsawo ba kuma ba a wuce ayoyin ba, to sajada bil ittifaq, suna ganin zaka iya yin sujadar matakar yanzu ne. Mun fahimta? A lokacin tazara ba ta yi tsawo ba. Wa in tsala alfasu, in kuwa rabewa tsakanin ayar sujada din da sadda ka tuna za ka yi sujadar ya yi tsawo, fa fi qada'iha qawlani, wajen rama ta akwai magana guda biyu. Asahuhuma, mafi ingancin maganganun guda biyu, annaha la tuqda, ba a ramata in ta wuce ta wuce. Li'annaha tuf'alu li'aridin, ana aikata sujadan ne saboda wani abin da ya gitto, wata aya ce ta gitto, to ta wuce, to kaga ba buƙatar a dawo ayi. Wa huwa qira'atu ayati sajada, shine karanta ayar sujada, aw sima'iha, ko saurarenta. Wa qad zala al-arid, kuma wannan abin da ya gitto din ya wuce, an ci gaba da karatun, ko kuma tun da za aka karanta ayar an gama, lokaci yayi tsawo, to ba buƙatar a ramata. Malam ya ce mithluha, misalin wannan sujada, ka mithlu salatil kusufi, kamar sallar kisfewar rana, wal khusufi, da sallar kusufin wata. Mun fahimta? Kaga duka waɗannan salolin ana yin su ne in wata ya kusufi ko rana ta kisfe, sai a zo a shiga a yi nafilfili, a yi sallolin da ake yi don wannan. Mun fahimta? To kai baka farga ba, kana ɗaki, ranar ta kisfe, aka yi ta salloli a masallaci, aka gama, ka fito ya ake labari, za ka je karama? Ai ta riga ta wuce. Ko watan ya kusufi ana ta yi, kai baka sani ba, sai can da ka fito, ai ana ta kusufi, kai wata ba lafiya, kai kana sai ina ɗaki ina bacci, sai ka duba a ce ai ya riga ya bayyana, kisfewa ta wuce. To kaga nan ba a ramawa, domin abin da ya gitto ya sa ake wannan ibadar ya wuce. Sai mala ya ce to hukuncin su da sujadar tilawa iri ɗaya. Abin da yasa aka yi sujadar tilawa shine gittowa ayar karatun ayar sujada ɗin. To tunda har an wuce ta, ko lokaci ya tsawo, ba buƙatar ka zo karama. Fa innaha tusannu idza kana al-kusuf aw al-khusuf mawjudan. Sunna ce yin sallolin Kisfewar rana da na wata idan wannan kusufin yana nan. Fa idza zala fatatis sunna, in ya gushe sunnan ma, sunnar yin wannan sallar ta gushe. Wala yajibu qada'uha, bai wajaba a ramata. Wa huwa qiyasun salim. Malam ya ce wannan qiyasin da aka yi qiyasi ne wato salimi, kubutacce. Wa qaulun ma'qul, magana ce da hankali zai kama. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Wannan shine ƙarshen bayanin sujudu tilawa da hukunce-hukuncenta da tambayoyin da kuke da su da yawa. An amsa ko ba amsa ba? An amsa. Yanzu me ya rage mana shine mu san ayoyin sujada, wanda shine za mu shigan Allah ya kai mu sati mai zuwa. Allah kai mana muwafaka. Amin, amin. Na'am.
Misali, tambaya ta a shi, kamar sallar Juma'a ne, sai liman sai da akwai wanda suke nesa ba za su san me ake ciki ba. An samu dama wani ya ɗaga murya da ƙarfi irin kira irin sujjada haka.
Shi shirka ne. Wannan kuma umarni ne na faɗaitarwa, wanda in baka yi ba, ba za a rubuta maka zunubi cewar baka yi wannan tahiyatul. Amma nan kuma shirka ne, lokaci ne wanda wasu ke bautar rana kuma Allah baya so, sai aka ce to kada ka yi. To sai malamai suka gane cewa in har hani da umarni suka, umarnin nan na faɗaitarwa ne, to an fi rinjayar da hani.
Wannan haka yake, shi yasa Malikiya suka rinjayar da batun cewa lokacin da aka hana sallah ɗin nan, to kada a yi wancan salloli da aka ba da umarni a yi, kamar tahiyatul masjid, mun fahimta, da sallah alwala, sai suka ce kar a yi, domin waɗancan umarni ne, kuma umarnin ba na wajabci ba. Mun fahimta? Sai laka shi yasa Malikiya suka tafi akan wannan. Su kuma waɗanda suka tafi akan a za a iya yi kamar Imamu, kamar Shafi'iyya, sun ga a hadisin ɗaya sun haɗu, ga umarni ga hani. An umarce da ka kai tahiyatul masjid a cikin hadisin, sannan aka ce kar ka zauna sai ka yi. Mun fahimta? Sabila haka su sai suka ɗauki wancan janibin suka tafi a kan shi. Sun in kaga waɗanda suka yi hakan, kar ka tuhume su, suna da inda suka dogara. Amma zance mafi ƙarfi, abin da Malikiya ta tafi a kan shi ya fi rinjaye, saboda akan rinjayar da janibin hani akan janibin umarni. Kamar yadda Annabi sallam ya ce, "Ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum wa ma nahaitukum anhu fantahu." Abinda na umarce ku, ku yi abinda kuke iyawa, amma abinda na hane ku, ku hannu. Mun fahimta? Wallahu alam. Allah kai mana muwafaqa. Allah ya ba mu dacewa. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana. Allah ka kai mana muwafaqa. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على النبي الكريم.